Manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa guda biyar mafiya sauri. Wa'annan 'yan wasan suna da gudu fiye da duk yanda kake tunani, yanda ka san aljannai, ka gansu a nan, ka gansu a nan a filin wasa. Gudu ne da su ba na wasa ba. A lamba na biyar kuwa muna da wannan ɗan wasan, wato Erling Haaland, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kana daga ƙasar Norway. Wannan ɗan wasan fa ya gashi nan ma keke sai gudun bala'i, kamar aljani haka yake. A lamba na huɗu kuwa muna da wannan ɗan wasan Adama Traore daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, kana daga ƙasar Spain, gashi nan dai da sunan mata. Wannan ɗan wasan shi ma fa yana da mugun gudu ne da shi fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na uku kuwa muna da wannan ɗan wasan, wato Achraf Hakimi, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kana daga ƙasar Morocco. Allah ya yi mishi baiwan gudu shi ma. A lamba na biyu kuwa muna da wannan ɗan wasan, wato Micky van de Ven. Haka shi ma fa wannan ɗan wasan gudu ne da shi sosai sosai, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kana daga ƙasar Netherlands. Haka shi ma wannan ɗan wasan gudun shi ba a cewa komai. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya, ɗan wasan da ya fi kowane 'yan wasa iya gudu a fili, irin yanda ka san aljanu na bayan shi yana tura shi, wani na gaban shi ya sa igiya yana jan shi, in dai ya riƙe ƙwallo yana gudu, shine wannan ɗan wasan, wato Kylian Mbappe, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga ƙasar da ta Faransa. Wannan ɗan wasan a fagen gudu dai kawai an sallama masa, ya ɗauki babban kofi a wannan fannin. Gudu ne da shi sosai sosai ba kaɗan ba. Wani ɗan wasa ne ka sani kuma a duniyar ƙwallon ƙafa dai a wannan shekarar da ya fi wannan 'yan wasan gudu, in dai yana fili ya fi su iya gudu? Ka faɗi gaskiya, babu son zuciya.